Shi yasa yake tambaya din. Da zuciyarsa ta kwanta akan abin da yayi daidai ne, to ba sai ya tambaya ba. Fa zakartuhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam: aqala la ilaha illa Allah faqat wa qataltahu? Yanzu ya ce la ilaha illa Allah ka kashe shi? Qal, sai ya sake cewa, qultu ya rasulullah, innama qalaha khawfan min as-silah. Ya rasulullah, ya faɗi la ilaha illallah nan ne ya faɗan tsoron makami, ya gani da makami, ba don Allah ya faɗa ba, zuciyarsa ba ta karɓa ba. Qal: afala shakakta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la? Shin ka tsaga zuciyarsa ka gano ya faɗi la ilaha illallah a zuci sannan ta fito baki, ko baka tsaga zuciyarsa ka gano ba? Kuna ji? Tambaya ta yi tsauri. Fama zala yukarriruha alayya hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗa mu wannan, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha amla? Yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, har na yi burin ina ma yau na musulunta ma. Wanda ya musulunta ai zai faro aiki daga farko ne ko? Wannan tambaya da aka yi masa ta dame shi, ya ce dama duk ayyukansa na baya babu mana, a ce yanzu zai fara yin aiki mai kyau. Ƙal faƙala Sa'adun: wa ana wallahi la aqtulu musliman hatta yaqtulahu dhul butainin. Sai Sa'ad ya ce, wallahi ba zan kashe musulmi ba har sai Zubutain ya kashe shi. Waye Zubutai? Alkunya ce ta wannan bawan Allah da ake magana a kansa, shine wa? Miqdad. Miqdad, an gane ko? Sai ya ce yani Usama, a sai Usaman. Qala qala rajulun alam yaqulillahu? Sai ya ce wani mutum sai ya ce, Allah bai ce wa qatiluhum, ku yaƙi kafir, hatta la takuna fitnatun, ku yaƙe su har ya zama fitina bata kasance ba akan ƙasa, wa yakuna dinu kulluhu lillah, sai addini gaba ɗaya ya zama don Allah ake yi. Fitnatun fa'ili ne na kana, dan kana ta mace ba na kisa ba, saboda haka ba ta neman ismi da khabari, fa'ili kawai take. Kun gane? Suratul Anfal aya ta 39. Faqala Sa'dun: qad qatalna, mun yaƙi, hatta la takuna fitnatun, ai mun yaƙin kamar yadda Allah ya faɗa har ya kai ga fitina bata kasance akan ƙasa ba. Wa anta wa ashabuka, amma kai da abokanka, turiduna an tuqatilu hatta takuna fitnatun, kuna so ku yi yaƙi ne sai fitina ta kasance A madadin ku yaƙi har sai bata kasance ba. Ma'anar wannan, wanda duk yake ƙoƙarin kashe wanda ya ce la ilaha illallah, to zai yi yaƙi ne ya jawo fitina kenan. Amma wanda ya kashe wanda bai ce la ilaha illallah ba kuma aka zo yaƙin, to ya yi yaƙi don a samu kalma guda ɗaya, fitina ta kau gaba ɗaya. Fitinatun kufru. Saboda haka idan ka yaƙi mai la ilaha illallah, wancan bayani na wancan babi na baya ya riƙa zuwa maka a zuci, ba wanda ya faɗi la ilaha illallah amma aikinsa a gaɓoɓi ko maganganunsa a baki suka saba la ilaha illallah. Na fata ana gane. Wanda ya faɗe ta ce lalle wannan musulmi ne, alhamdulillah, sai a jira aiki, sai a jira kalmomin magana. Kamar da muka faɗa, ba wai da'ima ba ce kalmar, kana iya kawo abin da zai kore ta, kuma kana iya barinta a tabbace gwargwadon yadda mai faɗanta yake. حدثنا يعقوب الدورقي حدثنا هشيم أخبرنا حسين حدثنا أبو ظبيان قال سمعت أسامة بن زيد ابن حارث يحدث قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة من جهينة. حرقة شنو أتن يمك جمع إنسان. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aika ga wata al'umma daga Banu Juhaina. Fasabbahna alqauma, muka yi musu sammako. A wancan ya ce maka sariya, na'am, tunda ba'atha ne, ko ya ce sariya ko bai ce sariya ba, duk magana ɗaya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ciki. Fa hazamnahum, muka ruguza yaƙin su. Walahiqtu ana wa rajulun min al-ansar, ni na haɗu da wani mutum daga ansar. Muna ganewa? Rajulan minhum falamma ghashainahu, yayin da muka far musu gashiya, qala la ilaha illa Allah, fakaffa anhu al-ansari wada'antuhu bi rumhi hatta qataltuhu. Da ya ce la ilaha illallah, ansar abokin tafiyata sai ya kame ya kiya ƙasa. Wada'antuhu bi rumhi hatta qataltuhu, ne kuma na soke shi da mashi na kashe shi. Qala lamma qadimna balaga zalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala li, yayin da muka dawo sai wannan labari ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce min ya Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illa Allah? Qala qultu ya rasulullah innama kana muta'awwidha, ya faɗi kalmar ne dan neman kariya, ya faɗi kalmar ne dan neman kariya. Isti'aza neman tsarin Allah daga sharri kaza kaza shine a'udhu. To muta a nan da ya ce maka muta'awwiza yana mai neman kariya. Qal fa qala aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah? Sake tambaya.
Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Qala fama zala yukarriruha alayya hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla zalika al-yawm. Dinga tambaya, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Sai da na yi burin ina ma a ce ni ban musulunta tun baya ba. Damuwa ta kai damu. Mun gane jama'a? حدثنا أحمد بن الحسن ابن خراش حدثنا عمرو بن عاصم حدثنا معتمر قال سمعت أبي يحدث أن خالد الأصبج ابن أخيه صفوان ابن محرز حدث عن صفوان ابن محرز أنه حدث أن جندب بن عبد الله البجلي بعث إلى عسعس ابن سلامة، يا أيكا وعسعس بن سلامة زمن فتنة ابن الزبير، يا عند أكي فتنة، إن كذي فتنة tsakanin musulmi ne, shaidan ya shiga ya wargaza kansu, shine ake cewa fitna. Kun gane jama'a? Faqala ijma' li nafaran min ikhwanika, ya ce tara mun jama'a daga cikin ƴan uwanka, hatta uhaddithahum, ka tara mun su sai na zo na yi musu jawabi. Fa ba'asa rasulan ilaihim, sai ya aika manzo zuwa gare su. Falamma ijtama'u ja'a Jundubun wa alaihi burnusun asfar. Yayin da ya zo musu, ko Jundubu ya zo musu, yana sake da wani irin tawul da ake lulluɓe kai. Tawul, an san tawul ba? Da ake lulluɓe kai da shi fatsi. Faƙala haddithu bima kuntum tuhaddithuna bihi, ku ba da labarin abin da kuke ba da labari. Hatta daral hadithu, har magana ta kekkewaya tsakaninsu. Falamma daral hadithu ilaihi, yayin da magana ta zo kansa, hasaral burnusu, sai ya cire wannan tawul da yake kansa. Hasara, idan kayi ba shi da komai a kansa shine hasara, hasarar ra'as. Ataitana hasarar ra'si, idan kai ba hula ba rawani shine hasara. In gane? Ya cire an ra'asihi daga kansa, faƙala sai ya ce, inni ataitukum wala uridu an ukhbirakum an nabiyyikum, na zo muku ma ba na so in ba ku labarin annabinku. Inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha ba'than, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya aika yan aika minal muslimina, daga cikin musulmai, ila qaumin minal mushrikin, zuwa ga wasu mutane mushrikai, wa innahum multaqaw, kuma sun hadu. Fa qala rajulun minal mushrikina, sai wani mutum daga
ya ce, idza sha'a yaqsida ila rajulin minal muslimina qasada lahu. Yace duk lokacin da ya yi nufin wani mutum daga cikin musulmi, ya yi nufin kai kashe shi, wa inna rajulan muslimina duk lokacin da Ana wa na Usama nan annahu Usama bin Zaid, muna magana cewa Zaid ne da yake fakar kafirai ya kashe. Falamma sai ba ya da ya ɗan takobi ga kafirai, la ilaha illallah. فجاء البشير إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله. Sai mai albishir ya zo kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi. Fa akhbarahu hatta akhbarahu khabar ar-rajul kayfa sana'a. Yana ba shi labarin abin da ya faru, har ya ba shi labarin wannan mutumi yaya aikinsa na kashe musulmi, ma'ana wanda ya ce la ilaha illallah. Fada sai kira shi, masa adamu wa qala lima qataltahu? Kira shi ce me yasa kashe shi? Qala ya rasulullah, awja'a fil muslimin, ya ji ma mutane da yawa ciwo a cikin musulmi. Auja'a, waja'u zafi, ciwo. Waja'u ba alamu ba ne, ciwo, amma alamu raɗaɗi. Wa qatala fulana wa fulana. Da na kashe musulmi ya ce la ilaha illallah.
Shi sarrafa ya tawili ne ai cewa bai faɗe ta ya ci ba, saboda ya amma ba a ce a yi saboda me? To shi abubuwa ba me yasa? Saboda shi wannan musulmi ba shi da ‘yan uwa muminai da za a ba su diya su amfana da ita. Kafirai ne in an ba su diya ma sai dai su ƙara ƙarfi da ita. Saboda haka ba diya saboda Allah ya mutu a cikin Qur'ani. Ba diya, ba kisasi, sai dai kafa. Tabbatar da yin kafa. Ina fata an gane wannan jama'a. Fasararsa ya fara ba a kan hanya take. Jama'a ta ne harshen ba. Ba قول النبي صلى الله عليه وسلم من حمل علينا السلاح فليس منا. Wannan babu kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ɗauki takwabi a kanmu ba tare da mu. Wanda ya ɗauki takwabi yana yakar musulmai ba tare da su. Hatta lokaci to alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Bismillah. To bari mu gama na darasi. Akwai tambaya a darasi? Eh, ba ai masa komai ba wani za a yi ba sosai ba. Ai musulmi ne gangariya. Ai kalmar la ilaha illallah da ya faɗa, kowa ba kashe shi aka yi ba ya mutu. Akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi, ba Yahude bai da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi, ya samu babansa yana tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ina wa'azi yake, yasa dan izala na gaskiya kullum yana cikin wa'azi, ko ba ka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aslim. Bayan ya gaishe da jiki ya masa addu'a Allah ya sauke ya gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga musulunta. Sai bai hude yana kallon baban sai na tsoro. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai baban sai ya ce a tsaya abin kasu. Sai Yahudawa Madina a kore suke da Larabawa na kabilolin su uku, Yahudawa duk daban-daban. Sai ce a tsaya abin kasu. Babansa sai ya ce masa, ya ce wa yaro, ka bi baban kasu, shi uba bai da magana. Wannan mutum sai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Take sai ya mutu. To kaga dan aljanna da bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai yi komai ba. Kaga yawwa na ai ko la ilaha illa guda ɗaya ce. Bambancin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi idan zamanin Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, Annabi Isa, to sai a ce Isa Rasulullah. Bambanci, amma la ilaha illa ɗaya ce. Sai dai a ce wannan ya faɗe ta da gaske, wannan kuma bai faɗa da gaske ba. Ya za ka gane bai faɗa da gaske ba? Sai ka jira ka ga aikin shi a kuskuren da yake. Da ya jira Ya ga ya warware kalmar la ilaha illallah, to dan kuma za a kira shi ya yi ridda sunansa, don ya taɓa yin musulunci. Kaga ga wani can. To, bari in zo. Ban ji ba. Na. Eh, fitina, eh, sunansa fitina. Da kafiri ba shi da ake cewa jihadi. A gane? Inda aka tsara shi bisa tsari da shari'a ta ce a tsara. Don jihadi yana da sharuɗa, yana da rukunai. Ba wai an kawai za a ce a je jihadi. Ka tanadi rukunan jihadi. Kasa akwai wadanda suka bushi iska. Fari kawai in an yi da a wasu garuruwa, an rasa ruwa sai a farma karuwai. A to sai ba kuma kusa ne da gidajen giya da karuwar aje da bulala a dinga dukan su. Saboda haka ba wanda ya ce a yi haka. Duk wanda zai hukunta mai laifi to hukuma ce, ba daidaikun mutane ne kawai. Za a yi yaƙi yayin kace za a yi haka. Ka zo kana dukan mutum kai ba hukuma ba, sai yan uwansu su zo su ma su mai da martani, sai ka ga yaƙi kuma ya kaure. Amma hukuma za ta iya hukunta mutum bayan da za a yi.
A iya shiga musulunci da cewa aslamtu, da wancan da shi kalmar ya faɗa.
Wato, wai kalmar aslamtu ai ana yi na yi bayani. Ai aslamtu bayan ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah baka sani ba. Ya ce ya aslamtu za mu da yanzu misali. Saboda haka yanzu ba kalmar da take shigar da mutum musulunci illa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe. To.
A'a, lokacin tana al'ada. Ko? Ita tana al'ada ta ba maganar sallah. Idan sai an tabbatar na ciwo ne, to ana binta sallolin duka. Kamar yadda likita ya ce ciki ne, kuma wasu masu cikin suna al'ada. A gane? Wasu kaɗan. Saboda haka, in likita ya ce ciwo ne, to ana binta sallah, domin ba a barin sallah don jinin ciwo, sai don jinin al'ada tsararre da kuma jinin haihuwa. Gane? Yawwa. Ina ga mun gama ko? Maka ne? Allah kiyaye. Za su tare mutum a hanya. Suka gudu. Wasu ba. A'a, ya yi daidai. Dama man kutila duna malihi huwa shahidu. Addabul sa'il ake cewa a cikin musulmi, dabbul sa'il bi sa'il. Tun kuɗe ɗan ta'adda wurin ƙoƙarin ya kashe ka ko ya kwaci dukiyarka, idan aka yi ɗauki ba daɗi kai sa'a ka kashe shi, ka kashe banza. A musulunci ba diya, ba kafara, ba komai. A gane?
Ko da ya juya ya gudu.
Ko ya gudu. To kai ka yi shahada. Ina fata an gane. Shi kuma ya kisan kai, ana nan ana bin sa zunubin kisan kai. Kai kuma da an kashe ka yi shahada. A gane? Da addini, man kutila duna dinihi, duna malihi, duna irdihi, duk wanda aka yi saboda ƙoƙarin kariyar addini, ƙoƙarin kariyar dukiya, to ya yi shahada. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala.